وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, jama'a wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan gidan talabijin mai albarka, Wisal Hausa TV, a cikin wannan shiri naku mai taken Ni da Iyalina. A yau ma kamar kullum ina tare da bakon shirin namu na dindindin, Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero ta Kano, darakta mai kula da ɓangaren tarbiyya da tsare-tsare na Hanan International College da ke garin Kano, a cikin shirin namu na Ni da Iyalina, wanda muke tattaunawa tare da shi domin ƙara fito mana da ainihin shimfiɗu waɗanda addinin Musulunci ya tanada domin tarbiyyar iyali. Wannan shiri, kamar yadda muka yi bayani a baya, shiri ne da aka tanada saboda mai gida da 'ya'yansa da matansa, tsakanin alaƙa tsakanin 'ya'ya da iyayensu, alaƙa tsakanin mace da mijinta, alaƙa tsakanin 'yan uwa da 'yan uwansu. Duk a cikin wannan shiri idan kuna tare da mu za ku samu abubuwa masu amfani, kuma kamar yadda za ku turo mana da tambayoyi da neman shawarwari don aurore muku matsalolin da kuke fama da su na yau da gobe. A tabbas lalle matsalar iyali matsala ce da kusan kowa ke fama da ita, kuma yau da gobe idan ana shawartar malamai da masana a wani ɓangaren, ana shawartar masu gogewa a wani ɓangaren, za a samu abin da ya dace, kuma a samu al'umma ta gari, a samu yara na gari, a samu ainihin iyali masu albarka. To Dakta, ina maka barka da sake dawowa filin Ni da Iyalina.
To barka da fatan an wuni lafiya, kuma ina wa masu sauraro gaba ɗaya maraba da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka, da fatan su da iyalinsu suna cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali.
To masha Allah. To masu kallo da sauraro, idan ba a manta ba, a zagayen da ya gabata mun kasance tare da dakta inda ya mana sharan fage, ya fito mana da mahimmancin neman ilimi wanda ya shafi tarbiyya. Ya yi bayani masu gamsarwa, da fatan za ku sake komawa cikin shirin namu koda ta hanyar YouTube ne ko kuma ta bibiyar shiri na maimaici don ku ƙara jin abin da dakta ya mana bayani akan wajibcin neman ilimi na tarbiyya. Dakta ya fito mana da cewa tarbiyyar nan ginshiki ne mai girma daga cikin ginshiƙan rayuwa. Wajibi ne mutum ya nemi ilimin wannan tarbiyya kamar yadda ke neman ilimi na alwala da sallah. A addinin Musulunci duk wani abu wanda ke dole kai za ka yi shi da kanka, to dole ne ka nemi ilimin sa. Duk dakta ya mana waɗannan bayanai, kuma waɗanda na san kila wasu daga ciki za su iya maimaito a cikin bayanan dakta. A yau in Allah ya yarda tare da dakta ɗin za mu sake kewayawa don mu kalli ɗaya daga cikin kila ko ɗaya ko biyu daga cikin shimfiɗoɗi da dakta ya rubuta a wannan ɓangare, wanda kuma an karantar da su a makarantu da dama, an yi seminars da su, an yi taron ƙarawa juna sani a kansu. Shimfiɗu ne waɗanda ni da ku za mu ƙara da su bi iznillahi ta'ala. Da wannan nake so in buɗe shirin namu in ƙara tambayar dakta, wani shimfiɗa ta farko za a fara mana bayani a cikin wannan shiri namu na yau?
To bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Insha Allah ta'ala shimfiɗan mu ta farko da zami a yau shine bayanin ma'anar tarbiyya ta Musulunci. In an ce tarbiyya ta Musulunci, me ake nufi, domin ya zama na mutum ya tabbatar abin da yake tarbiyya ce ɗin ta Musulunci. A tarbiyya ta Musulunci ba sai mun ɗau lokaci wajen bayanin ma'anar tarbiyya a Larabci da shauransu ba, so muke kawai saƙon ya isa kai tsaye. Za a iya faɗar ma'anar tarbiyyar Musulunci da cewa ita ce tanshi'atul insan shay'an fa shay'an fi jami'i jawanibihi, shay'an fa shay'an fi jami'i jawanibihi, ada'an lil wajib wa ibtigha'a mardatillahi wa sa'adatu fi darain wifqa al manhaj al islami. Wato tanshi'atul insani shay'an fa shay'an, gina ɗan adam Yawwa, wato sannu a hankali, sannu a hankali.
kaɗan kaɗan.
Daga lokacin da aka haifi yaro yana ɗan jariri, kaga yana ɗan ƙanƙani, to za a rinka gina shi sannu a hankali, sannu a hankali, fi jami'i jawanibihi kuma ta kowace fuska.
Ta kowace fuska. Wannan yana mana ishara ga ɓangarorin da za a gina mutum a tarbiyyar musulunci, a ce an gina shi a musulunci.
A kansu. Na'am.
Da yawa iyaye sun fi fahimtar gini na ilimi kawai. Don haka idan yaro zai je makaranta da safe, ya je da yamma, ya je makaranta hadda, sai su riƙa ganin kamar sun sauke wajibinsu na tarbiyyarsa, wanda wannan ɗaya ne daga cikin ɓangarorin da ake gina ɗan adam a kai.
Na'am.
Ka gani? Sannan akwai ɓangarori daban-daban: ɓangaren alaƙa da jama'a, ɓangaren sana'a, ɓangaren zamantakewa da abubuwan ɓangarori da dama.
Na'am.
Na haka musulunci bai yadda a gina rabin mutum ba. Yawwa, ya yadda da cewa lallai a gina mutum a kalli kowane ɓangarori na rayuwarsa, wanda kuma za mu zo mu ji a nan gaba cewa wani ɓangarori ne waɗannan.
Mu ji su. Da kuma shi ginin dole musulunci ne zai tahdidin cewa ga inda za a gina din.
Aha.
Kar mutum ya ɗauka tunda kowa da irin abin da yake kalla, kila bature wanda ba musulmi ba akwai yanayin ginin da in kai zai ci ka ci nasara.
Yawwa. Shi akwai ginin da zai Yawwa.
Amma a musulunci sai a ce baka ci nasara ba saboda baka kula da wani ɓangare da musulunci ya ce dole sai ya shiga ba.
Aha. Yawwa. Yanzu misali albina'ul imani, ginin ɗan adam akan imani da Allah.
Eh. Eh.
Kaga wanda ba musulmi ba, ba ruwansa da wannan.
Eh, ba shi wannan baya cin gini a wannan.
Yawwa, mu kuma a musulunci shine ma tushe.
Gaskiya ne.
Yawwa, to ka gani idan aka gina mutum akan ilhadi har ya zama babban mulhidi a duniya aka san shi, kaga mu a musulunci eh, ba a yi nasara ba.
Ba a yi nasara ba.
Ba a yi nasara ba.
Ko kuma aka ƙyale shi ma ba a ma sa shi a ilhadin ba, amma dai ba a ce masa ba a gina shi akan yadda ya san Allah ba.
Yawwa.
Duk yadda aka koya masa ya ci abinci mai kyau, ya kyan jiki, ya yi karatun zamani, ya san kwamfuta da jirgin sama da waya, amma inda bai san Allah ba to a gina shi daidai ba.
Yawwa. Yawwa. Eh, ko ya digiri a Ingilishi bai iya fatiha ba. Ka gani? Kaga bai ginu ba.
Bai gina ba.
Amma watakila shi wancan yana ganin ya gina shi ta wannan ɓangaren. Shi ma wannan gini ne, amma kuma akwai ginin da ba a bi wanda kuma watakila shi ya fi muhimmanci.
Ya yi ginin ne. Na'am.
Da haka dai dole sai an kalli kowane ɓangare na rayuwar yaro, yawwa, na musulunci, yawwa, a wannan ɗin shi.
Wanda musuluncin ya ce wannan yana ci abin da za a gina. Na'am.
Shi wannan mutum zai yi shi ne ada'an lil wajib, sauke nauyi zai.
To.
Ba ra'ayi ba ne, ba sha'awa ba ce, ba ganin dama ba ne. Sauke nauyi zai.
To.
Kamar yadda za a ce ya sallah, shikenan ya sauke nauyin sallarsa ta azhar, la'asar, magariba, shi ma wannan tarbiyyar sauke nauyi zai.
Ma'ana in dai ka imani da Allah, ka san kai musulmi ne, to daga cikin abin da aka umarce ka da shi wannan aikin ginin.
Yawwa. Shi ne kai wannan aikin ƙwarai kuwa. Yana da kyau mutane su fahimci wannan.
Gaskiya ne.
Wato sauke nauyi ne, wajibi ne za ka sauke, kuma kenan shi ma ibada ce.
Gaskiya ne.
Duk abin da Allah ya umarni da shi na ibadu, to in kai za ka samu lada.
In ka ƙi kuma za ka samu zunubi.
Yawwa, akwai alƙawarin narko akan mutum. Da haka kada, yawwa, idan mutum yana wasarere da kamar a wannan ɓangaren, kamar fa yana wasarere ne da wani wajibi da aka ɗora masa a shari'a.
Wannan kuma shine musulunci. Gaskiya ne.
Yawwa, to kaga wannan yana da matuƙar muhimmanci a kula da wannan. Sannan kuma wannan wajibin bai gaza da yawa daga cikin wato wajiban abubuwa da suke kan mahaifi game da 'ya'yansa ba. Da yawa iyaye sun fi fahimtar wajabcin nemo abinci.
Na'am.
Yawwa, shi ma ɓangare na tarbiyyar ciyarwa.
Gaskiya ne.
Amma kuma akwai ɓangarori da dama waɗanda suke su ma dole na wajibi ɗin ne. Hakanan mutum zaka ga watakila saboda kula da iyalinsa bai sami yin wasu abubuwa ba. Alal misali a ce mace ta kwana a zaune, sawa ɗanta yana ta kukan dare, tana kula da shi, tana tarairayarsa da shauransu. To wannan fa ibada take, in dai tana yi ne don ta sauke wajibin kula da shi da Allah ya ɗora mata.
Eh.
Da ita da wadda ta kwana tana sallah kusan duk tafiyarsu ɗaya, duk ibada suke yi in dai da ikhlasi a kai.
Eh.
To ka gani haka nan idan misali kamar kuɗin makaranta, wasu iyaye da yawa suna ransu yana ɓaci game da kuɗin makaranta, kuɗin littattafai, kai yara makaranta, kullum suna ganin kamar takura ce.
Na'am.
Lokacin da mutum zai ɗauka cewa wani wajibi ne a kansa, wata ibada ce yake yi, a ka gani mutum ba zai rinƙa sallah yana ninkufurci, yana ɓata, yana ganin dan me zai sallah ba.
Tunda da ya san ibada ce ke.
Tunda da ya san ibada ce wajibi ce, to wannan ɗin ma kamar haka.
Ɗaya biyu ne, ko dai da shi musulmi ne wajiba ce a kansa, ko ya zama ba musulmi ba ne shi ba wajiba ce a kansa.
Yawwa. Yawwa, to ka gani ya aje ada lil wajib, sannan kuma ibtigha mardatillah, kuma dan neman yadda Allah.
Na'am. Na'am.
Ma'ana kenan akwai buƙatar mutum ya tsarkake zuciyarsa har a wannan ma'aikin.
Gaskiya ne.
Yi kada ya rinƙa yin abu dan a ce yayi ko kuma dan ya samu wani sakayya daga baya. Ka gani?
To.
Ai wasu zaka ga iyayen suna yin tarbiyya ko suna yin wasu abubuwa na ɗaukar nauyin 'ya'yansu da nufin 'ya'yan sun girma su ma su rama musu.
Su masu musu.
Har sai su ɗan yi musu gori su ce an yi muku kaza, an yi muku kaza, kuma sai ku
Gaskiya ne.
Kuma kaga wannan zai iya ja kuskure, mutum ya yi gwargwadon buƙatar tashi din.
Ai ba bai mai. Yawwa.
Ya nake son ni yaron ya mun, ba wai yaya Allah yake son yaron ba.
Yawwa.
Kaga zai iya faɗa wannan kuskuren in dai zai yi ne dan fa'ida ta dawo gare shi. Amma in zai yi ne dan ya ba da wajibin yadda Allah ya ce, to zai bincike Allah ya ce ya yi wannan, ko da shi yana ganin bai samu fa'ida ta wannan abun nan ba.
To ka gani. To ka gani, a ta'abbud lillahi azza wa jal bi tarbiya, wannan wani babi ne na ibada da yawa iyaye da za su wato fahimci haka, ba ƙaramin daɗi za su ji ba.
Gaskiya ne.
Ka wuni kana kasuwa, ibada kake.
Ƙwarai.
Ka wajen nemo abincin 'ya'yanka, ka dawo gida da wuri, yaranka sun zo, kun zauna kun hira da su, sun maka hayaniya, sun kawo maka ƙara, ka yi haƙuri, ka saurara, ka shiga tsakaninsu. Duk wannan wani ɓangare na ibada.
Ibada.
Ka zama da iyalinka, duk ibada ce, neman yadda Allah kake yi.
Gaskiya ne.
To kaga idan mutum ya ɗau wani a matsayin ibada, ba zai rinka ƙorafi yana takaicin cewa dan me zai taya waɗannan abubuwan ba.
Gaskiya ne. Kaga da wannan.
Kaga kenan wajibi ne, idan bai ba za a tambaye shi. Sannan kuma shi kansa yana da maslaha.
Gaskiya ne.
Yana da maslaha.
Sosai.
Kuma sai wanda ya jarraba zai gani. Canaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani karara cewa wane dinari ne ya fi lada a gurin Allah in ka ciyar da shi?
Na'am.
Ya ce wanda ka ciyar da iyalinka sadaka ce.
Gaskiya.
Ka gani, kuma sauke nauyi ne.
Gaskiya ne.
To duk lokacin da a ce mutum misali neman abincin da yake ba iyalinsa yana jin sadaka ce yake musu, yana da lada a gurin Allah, Allah ne ya umarce shi.
Gaskiya ne.
To zaka ga wani ɓacin ran da wata damuwar duk ba zai yi ta ba. Ba zai rinka goranta musu yana cewa tun safe ya fita saboda su, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma kaza da kaza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma malam, idan mutum ya fahimci wannan, shine zai gane wasu ayoyi ko hadisai da suke nuna cewa duka rayuwarka Allah sai ya tambaye ka akan ta, wata ibada ce.
Saboda ibada.
Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya, duk rayuwarka.
Yawwa. Wani suke wa mati. Yawwa.
So in ka gane haka, zaka gane cewa ashe fagagen da aka baka dama ka ibada ba kawai sallah da azumi da zakka ba ne.
Aha. Yawwa.
A ko ina din, kamar yadda kai bayani, a kasuwa ka yi dan ka nemo halal, ibada ce.
Ka gani? Yawwa. Eh. Yawwa.
A gida ka zo ka yi wasa da yaranka, ibada ce.
Yawwa.
Sannan kuma da Allah annabi ya ce an umrihi fi ma afnahu. Kaga dai so an maka ishara ne cewa duk rayuwarka so ake zama ibada a gaban Allah.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kenan duk waɗannan su ne muke kuskure.
Yawwa.
Kuma niyya kawai muke buƙata, mutum gyara niyyarsa cewa zai yi wannan da niyyar ibada.
Mutum ya halarto. Aha, mutum ya halarto da wannan niyyar matsayin ibada. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa fi budu'i ahadikum sadaqa.
Sadaka, gaskiya ne.
Har wato kusantar mutum da zai wa iyalinsa ma yana da lada a gurin Allah.
Mana mutumin da ya jima'i da matarsa yana da lada.
Eh, ya jima'i da matarsa. Su kansu sahabbai sai suka mamaki. Sai ce wa hal ya'ti ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr?
Shi da su da kowa yana ganin dan Allah ya.
Yanzu mutum ya zo ya biya bukatarsa da iyalinsa kuma ya zama yana da lada? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-muallim al-amthal, babban malami, sai ya ba su kiyasi.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
Ya ce a ra'aita law wada'aha fi haram akana alaihi wuzur?
Gaskiya ne.
Da zai je ya zina, in mutum ya zina ba laifi ba, har ma za ta kai a ce a jefe shi idan Musa ne.
Gaskiya ne. Sosai.
To fa kadhalika idza wada'aha fil halal. A gani?
Gaskiya ne, tun da ya haƙuri ba haram, ya iya abin da addini ba shi na halal ɗin, to ya yi biyayya.
Yawwa. Yawwa. To sai ga mutum ya samu relief wallahi a rayuwarsa da abubuwa na damuwa da cututtuka, duk mutum ya samu waraka saboda yana ganin abubuwan da yake ibada ne, kuma yana da fatan Allah in ya karɓa sakai da ya zai masa ba karama bace.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to ka gani kenan ana yin tarbiyya da neman yadda Allah.
Da haka dole masu sauraro su fahimci cewa tarbiyyar musulunci daga cikin ma'anarta shine ka yi ta da nufin kuma ibada kake yi.
Eh, to sannan kuma da wa sa'adatu fi darain, ma'ana samu da samar da jin daɗi na rayuwar duniya da na lahira.
To hakan zai kasance misali.
Eh, to ka gani ai za mu zo mu ga in muka zo magana akan fa'idoji da alkhairai na tarbiyyar musulunci.
Na. Eh.
Idan uba ya tsaya tsayin daka wa 'ya'yansa tarbiyya ta musulunci, to su ne farkon da su fara cin gajiya abu a duniya da kuma lahira.
Gaskiya ne. Da lahira.
A duniya za su ga alkhairai bila adadin. Mutane nawa ne suka zama mutane aka san su a duniya ba na kuma saboda 'ya'yansu?
Gaskiya ne.
Ka gani alkhairan da 'ya'yansu suka janyo musu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a lahira sun sauke wajibin da yake kansu na kullukum ra'in, kamar yadda za mu zo mu ji.
Na'am.
Tunda wannan an ce za a tambaye ka, to ai tambayan nan kawai ba ta tambaya bace, sai akwai hukunci za a gina akan amsar.
Gaskiya ne.
Ka gani? To saboda haka nan zai zama an samar da sa'ada. Shi kuma yaron har wala wanda ake wa tarbiyyar, ko mace ko namiji, shi ma ga an samar masa da kyakkyawar rayuwa.
Eh.
An samar masa, zai samu kyakkyawar rayuwa a duniya, kuma a lahira ya samu kyakkyawar makoma.
Sa'ada fi daren.
Wato malam, wannan shine dama point din da ya kamata mutane su da kula.
Ƙwarai kuwa.
Kullum mu a tarbiyyar musulunci, ko in ce a duk abin da zan faɗa na musulunci da ba na musulunci ba, wannan shine bambancin da ya kamata mutane su gane a cewa duniya da lahira.
Akwai duniya da lahira da ana kula da su.
Yawwa, da haka mutum ba ci aka yi wa in baka yi wa ɗanka tarbiyyar musulunci ba zai ji daɗi ba.
Yawwa.
Kila za ka yi mai tarbiyyar da ba ta musulunci ba, a yi dace ɗin ya samu jin daɗi, amma a iya duniya.
Eh eh ya samu
A lahira kuma ya sha wahala da kai da shi ɗin. Kuma kila mafi yawan abin da ke faruwa ɗin a duniya ma ba a samun jin daɗi in dai aka wuce tarbiyyar musulunci ɗin.
Yawwa, to ka gani. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To wannan ina son nukutar lallai masu kallo su kula da shi sosai cewa lallai na musuluncin babban inda ya bambanta da sauran shi ne shi duniya da lahira ke haɗawa.
Eh, to wannan abu ne da ya kamata masu sauraro ƙwarai su kula da shi.
A ji daɗi a duniya, a ji daɗi a lahira.
Yawwa, ka gani?
Gaskiya ne malam.
To ka gani kuma ƙari akan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin me alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay.
Na'am. Na'am. Alhaqna bihim. To.
Wanda suka yi imani kuma dhurriyarsu, ƴaƴansu da jikokinsu suka yi imani irin yadda suka yi, alhaqna bihim dhurriyyatahum, za mu haɗa su guri guda a gidan rahama, wa ma alatnahum min amalihim min shay, kuma mu tauye musu komai daga cikin wato ayyukansu ba.
Na'am. Masha. To malamai, alaƙa wannan da tarbiyya?
Alaƙar su ai kaga an ce sa'ada duniya da lahira.
To.
A to kayi da ɗanka tarbiyya ya shiga aljanna saboda kai, ko ka shiga aljanna saboda ɗanka, kaga an samu sa'ada.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mata ibn adam in qata amalu illa min thalath, daga ciki akwai ɗansa a waladin salin yad'u lahu.
Gaskiya ne.
Ya'ya nawa duk kaga in ka iya barin ɗan da zai maka addu'a bayan rayuwarka, ai ka samo da kanka sa'ada, shi ma kuma ka sama masa, saboda shi ma ai masa.
Gaskiya ne.
Amma ai kaga kuma Qur'ani ai akwai yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi.
Gaskiya ne.
Ka gani ranar da mutum yawwa, kaga tunda aka ce can gashi nan za a shiga aljanna tare ana munna, kuma ga mahaddacin Qur'ani, Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a yushaffa, za a bashi ceto na iyayensa, za a girmama iyayensa saboda shi, za a samu starch, wato kamar me ake ce masa da Hausa, kamar crown,
Wannan wanda ba su yi tarbiyya ba kenan. Gaskiya ne. Shi ma zai. Gaskiya ne. To. Kambun sarauta.
kambun sarauta. Ka gani?
Ko hula ta sarauta.
Yawwa, ka ga yi musu amfani, as'adahum fil akhirah.
Gaskiya ne. Wato wannan falalar da shi zai samu ta a ce masa ikra warka, ka karanta ka samu matsayi, su ma za su zama suna tare da shi kenan.
Yawwa, yawwa, za su samu. Kaga ai an samu sa'ada duniya da lahira.
Gaskiya ne. Ma'ana wanda bai iya haddace Qur'ani ba to ya ƙoƙari dan sai haddace.
Yawwa, dan sai haddace.
Kaga zai samu shi ma wannan falala a lahira.
Yawwa, to ka gani kenan akwai bambanci tsakanin waɗanda aka ce za su shiga aljanna saboda 'ya'yansu ko saboda iyayensu da waɗannan da aka ce gujewa juna za su yi.
Gaskiya ne.
Ba a tsara yadda za a samu wannan sa'ada ba.
Gaskiya ne.
Haka ina kira ga masu sauraronmu da kallonmu cewa su kula da wannan abin da gaske, su kula da wannan abin da gaske.
Gaskiya.
Insha Allah ta'ala idan suka mai da hankali akan tarbiyyar 'ya'yan nasu yadda ya kamata, za su samu sa'ada duniya da lahira, kuma za su sauke nauyi.
Na'am.
Ina da yana tawa ne akan za ka sauke nauyi saboda kai aikinka, domin ai akwai kaddara, kuma za mu zo mu ji abubuwan da suke da tasiri a tarbiyya.
Eh. To.
Za ka iya yin abin da ilimi kuma kai duk abin da ya kamata ka yi, amma kuma ya zama na kaddara ta riga fata, ya zama na an kaddara masa ba haka ba.
Ba a samu tarbiyyar ba.
Haka dan Annabi Adama ɗaya kashe ɗaya, amma ba ka ce bai aikinsa ba ai ko?
Eh, amma dai. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ɗan annabi Nuhu.
Kuma Annabi Nuhu ma ɗansa ma ba musulmi ba ne, kuma ya bakin ƙoƙarinsa har zuwa lokacin da za su rabu.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Qala ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin, ko qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Kaga har zuwa wannan gabar bai haƙura ba.
Eh.
To amma kaga shi yayi aikinsa, ya sauke nauyinsa.
Gaskiya ne, ya sauke nauyi.
To haka nan kuma insha Allah ta'ala inda mutum ya ƙoƙarinsa, Allah zai duba aikinsa.
Gaskiya ne.
Yawwa, to ka gani sa'adatu darain wufqal manhaj Islami, bisa tanadi da tsari na musulunci.
Na'am. To.
Domin musulunci yana da tsarinsa, yana da tanadinsa na yadda za ka yi tarbiyyar.
Gaskiya ne.
Ba wai kowane salo za ka samu yadda ka ga dama ka ce za ka yi ba.
Kawai ka yi ka ce ka yi tarbiyya ba.
Eh, ana so yaro ya shiryu misali, eh, musulunci yana so ya shiryu, amma kuma akwai tanadi na hanyoyin da musulunci ya ce idan kana so ɗanka ya shiryu ga hanyoyi.
Ga yanda za ka yi.
Akwai hanyoyin da musulunci bai duka bi su ba wajen shiryatar da 'ya'yanka ko hukunta su ko ladabtar da su. Yawwa, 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 wufqal manhajil Islami.
Gaskiya ne. Da haka dole ne ka bi yanda ya tsara. A sannan ne idan an dace ka samu riba biyu, an samu natija kuma an samu lada.
Yawwa, aha, yawwa.
An ba a dace ba kuma kai dai ka sauke nauyi. Amma an baka bani musuluncin ba to.
Eh, to haka yanzu zan yi magana. Na farko tarbiyyar nan gina ɗan adam sannu a hankali.
Na'am.
Iyaye su san cewa da ɗan adam suke mu'amala ba da dabba ba.
Gaskiya ne.
Da yawa iyaye ba sa jin cewa suna mu'amala da 'yan adam, 'ya'yansu 'yan adam ne, su yi musu mu'amala irin ta ɗan adam. Allah ya ce wala qad karramna bani adama, Allah ya girmama ɗan adam shi da kansa. Kana girmama 'ya'yanka, Kana mutunta su, kana sauraron su, kana jin kansu, kana mu'amala da su irin wacce ta dace da mutum.
Gaskiya ne.
Ka gani, ai dan adam aka ce.
Haka wannan shine manhaji na musulunci.
Yawwa, manhaji na musulunci.
Ba manhaji na al'ada ba.
Yawwa, duk yadda zaka
Wakila al'ada ta nuna cewa ai dole tsakanin uba da ɗa ya zama akwai barazana da tsoratarwa da katsawa.
Akwai barazana, akwai yawwa, da katsawa da cin mutunci
Amma musulunci ce ba haka yake so ba, to dole ka bar wancan kaza kan wannan. Shine ma'anar manhajin islam da
Yawwa, ka daki ɗanka irin yadda zaka daki jaki. Aka ce kana dukan wannan, har a ce wai ta kai a ce uba ya nakasta ɗansa.
Subhanallah.
Akwai wata uwa ya taɓa cewa wata uwa da ta rinka dukan ita sai ta fita mata da ido.
Inna lillahi.
Wani bawan Allah wai ɗansa ya masa wasa da takaddu muhimmai, ya zo ya ɗaura hannun yaron hannu biyu haka, ya ɗaure katakan.
Subhanallah.
Uwar yaron ta zo tana neman ceto cewa yaron nan ƙarami ne, ɗan ƙanƙanin yaro, bai san me yake ba.
Subhanallah.
Ya yi kwance-kwance, ya naushe ta sai ta suma.
Inna lillahi wa inna
Haka aka bar yaron nan har sai da bayan wani lokaci sai ya zo ya tarar hannun yaron ya baki kirin.
Jini ya ɗauke da gurin.
Jini ya ɗauke. Sannan kuma a firgice yana kuka ya ɗauke shi ya kai shi asibiti. Wallahi likitan nan cewa ba abin da zai sai da a yanke hannun yaron nan guda biyu.
Inna lillahi.
Tafukansa guda biyu.
Kawai saboda ya wannan ɗaurin da ya masa.
To ina musulunci ce kai haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka gani?
Subhanallah.
Dan me zaka rinka waɗanka kallon banza?
Gaskiya ne.
Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ka kausasawa munafikai. Ai munafiki ake kausasawa.
Ba ɗa ba.
Ɗanka munafiki ne?
Gaskiya ne.
Ai bai kamata ba. Dan haka nan mutum ake mu'amala da shi, ba dabba ba.
Gaskiya ne.
Don haka tan sha'atul insan aka ce. Sannan kuma aka ce shay'an fa shay'an.
Kaɗan kaɗan.
Ma'ana sannu a hankali. Duk wani abin da kake so ka gina wa ɗanka na nagarta, sannu a hankali. Duk wani abin da kake so wato ka raba ɗanka da shi, shi ma sannu a hankali. Yauwa, ba zai a ce misali rana ɗaya ka ga abin da kake so gama ɗanka ba, ko rana ɗaya ɗanka ya bar abin da baka so.
Baka so.
Sai sannu a hankali.
Gaskiya ne.
Yauwa, ba zai yiwu ba tunda ba rana ɗaya koyi wannan abin ba.
Ƙwarai.
Yanzu alal misali a ce mutum ya yi sakaci, yarsa ta je ta haɗu da wani a Facebook ko ta haɗu da shi a wani group dai, sun fara soyayya, ta yi ƙarfi, ta yi ƙarfi ta yadda suna ba su iya rabuwa ba cikin sauƙi. Shi bai ma sani ba, sai daga baya ya sani. Ta kaga ba zai ce rana ɗaya kuma sai ya raba su ba, saboda ba rana ɗaya suka shaƙu ba.
Gaskiya ne.
Sai ya yi sannu a hankali.
Tunda ya kuskuren da ya bari har suka haɗa, to dole ba a hankali wajen matakan da ya kamata.
Yawwa, to haka nan idan yaro yana zagi, sannu a hankali. Idan yaro yana fitsarin kwance, sannu a hankali. In yana yaro yana na 30, ana so ya na biyu, na uku, na huɗu, sannu a hankali.
Sannu a Kila daga 30 sai ya dawo na 25, na 20 haka.
Yawwa, to a hankali. To komai dai sannu a hankali, mutum ya kwantar da hankalinsa, ya isti'ana da Allah, ya addu'a, ya ɗau matakan da suka dace, to sai ya samu abin da yake so.
Kuma wannan haƙurin da zai yi a sannan a hankalin ya daɗe shi ne zai samu ladan da cikin tarbiyya ne. Ya bi a hankali, a hankali.
Yawwa, shi ma cikin tarbiyya kuma shi ma ibada ne. Yawwa, ka gani? To da haka nan dole sai iyaye suna yin sannu a hankali a komai, suna bin abubuwa sannu sannu. Haka tarbiyyar musulunci ta ce.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma muka ce fi jami'i jawanibi, duk ɓangaren rayuwarsa. Mutum ɗan adam ruhi ne da jiki da jini. Ya gina ruhin ɗan adam, gina jikinsa da hankali. Uku: ruhi, hankali, jiki. Yawwa, to da yawa wasu iyayen sun fi damuwa da abin da ya shafi wato ainihin wato jikin. Ya fi damuwa da abin da ke cikin ƙwarai kuwa.
Ko tarbiyyar zamani ma dai duka za a ce abu biyu take ginawa.
Yawwa, don haka nan
Ruhin wannan jiki da kuma hankalin.
Yawwa, eh.
Tunda hankali shine ake cewa misali ilimi, mutum ilmanta. Amma ba ruhi, misali ɓangaren imani da Allah, ɓangaren halaye masu kyau, ɓangaren duk wani ya shafi ruhi.
babu wanda ruhi, Yawwa, to don haka nan dole ya zama na iyaye sun kula da wannan. Abinci ba shine kaɗai mutum ba. Za ga iyaye da yawa, za mun fita neman abinci, an hana mu neman abinci, Allah ya ba mu abin da za mu kai bakin salati.
Gaskiya ne. To kamar da abinci suka zo ci duniya.
Ka rinka kula da iyalinka, ka rinka zama da su, a ce ta abincinsu ake yi, ba ta su ake ban an fita ma da
Kana nema ka yanke ma hanyar cin abinci na.
Wani abun dariya na mun tattauna irin wani abu irin wannan cewa iyaye suna mai da hankali akan wannan fiye da kima, sama da ginin ruhi da hankali na 'ya'yansu. Sai na ce a kawo min hadisi da yake nuna wato kulawar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tarbiyyar yara bayan mun yi wannan, amma dai a darasi ɗaya ne. To wata uwa buɗar bakinta sai ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ya ghulam samillah kul bi yaminika kul mimma yalik. Kaga dai abincin dai shi aka halarto ci aka wannan yaro kai addu'a, ka ci da daman ka ci abin da yake gaban ka.
Shi na Gaskiya ne.
An taɓa haka?
Duk da shi ma dai wani akwai tarbiyyar a cikin da ba ta abincin ba, amma dai ita shi.
Yawwa, to ka gani, ba yadda za a yi kaga uba ‘ya'yansa sun kwana 3 ko 4 ko 5 car a jere ba su ci ba, ba su sha ba.
Ba zai yiwu dama.
Ko ya sata, ko ya maula, ko ya san yadda zai in ba shi da hali.
Gaskiya ne.
Ko kuma a ce suna zama zikiddi.
Ai Allah ma cikin hikimarsa dama duk wannan da tarbiyyar addinin da ta abincin duka Allah so ki kaɗan yunkura sai baka.
Yawwa.
Tunda abincin da ka gwada za ga Allah ya kama ka hanyar abincin, to haka sauran ɓangarorin ma.
Yawwa. Eh, to da sutura, ai wani abu nake so na faɗa da sutura.
Eh.
Ba yadda za a yi uba ya yarda cewa 'ya'yansa su rinƙa yawo tsirara zigidir.
Tsirara. Ba zai yi wa duk talaucin shi.
Amma iyaye na nawa ne suke yadda yaransu ba sa sallah kuma ba su ma sani ba?
Gaskiya ne.
Abubuwa na addini ba su sani ba, ba su damu ba kuma.
Yana yi bai sani.
Ba su sani ba.
Subhanallah. Kuma shi din ya yarda musulmi ne kuma yana son ɗansa ya zama mai tarbiyyar musulunci.
Ya yadda. To ka gani, to dole sai an kula da waɗannan jawanib ɗin. Wannan ɓangaren ana yawan wato shakulatin ɓangaro da shi. To kuma sai muka ce ada allil wajib, sauke wajibi ne, sauke aiki ne.
Na'am.
In baka yi ba za a tambaye ka, kamar yadda in baka yi sallah ba za a tambaye ka.
Eh.
Sannan kuma da kuma ibtigha mardatillah, neman yarda Allah.
Ya zama neman yadda Allah ake da shi.
Yawa, wannan kuma yasa kai ikhlasi, ka kuma rinka tsarkake zuciyarka a wannan aikin, ka riƙa jin cewa ba wani jangon ne aka ɗora maka ba. Yawa, aiki ne wanda yake mai kyau, mai nagarta na ibada.
To dama idan mutum Allah ya sa ya fahimci ma menene manufar halittarsa, Allah ya halicce ka ne idan ka nema wa kanka hanyar da aka shiga aljanna.
Yawwa.
To ka kenan daɗi ya kamata ka ji duk sanda Allah ya baka wata dama da zaka samu lada a gurin Allah.
Aha. Yawwa, to ka gani.
Na kai ta ma tarbiyyar dama ce Allah ya baka, tarbiyyantar ka samu lada.
Yawwa, to ka gani kuma sai muka ce da kuma as-sa'ada, sa'ada fi darain, kyakkyawar rayuwa duniya da lahira.
Eh. Shi ana yin wannan ginin ne don a samu wannan ɗin.
Kai ka samu, yawwa, su kuma 'yan naka su samu.
Shi wannan kamar natija ce ake gaya maka cewa in dai kai wannan to zaka samu sa'ada a duniya da kuma a lahira.
Natija ce saka, yawwa, za ka samu wannan insha Allah. Kuma wufqal manhajil Islami, yawwa, daidai da tsari da tanade-tanade na musulunci.
Eh, zama cewa. Gaskiya ne.
Kada mutum ya je ya riƙa bin wasu hanyoyin da ba shi kenan ba kawai don yana son ya cimma nasara a tarbiyyar 'ya'yansa.
Gaskiya ne.
Kuma idan ya bi musuluncin, tsarin da musuluncin ya ce ya bi, to zai samu sakamako sama da wancan da yake hankoro, yake ganin kamar a can ne kawai zai samu wannan sakamakon mai kyau.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi wannan Allah zai haɗa masa guda biyun.
Insha Allah ta'ala.
To lallai wannan bayanan malam sun yi matuƙar kyau, kuma na san dai waɗannan abubuwa ne a dunkule za mu iya cewa duk da an yi bayani mai kyau. Amma yanda za a gane su dalla dalla sai an biyo mu a cikin sauran shimfiɗoɗi guda 11 da su a nan gaba.
Insha Allah ta'ala.
To da kafin mu shiga shimfiɗa ta gaba ko ƙarin bayani akan wannan, nake ganin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, sannan idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka dakata. To masu kallo da sauraro, da wannan nake ce mana mu kasance a bayan mintuna kaɗan tare da wannan shiri. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka dakata.